Yawa jama'a, ga mai suburbuɗa nan ya an tayo ba ƙauƙautawa.
Sai kwa muso ku daga cakwalkwalin cakwakiya ya an taya ku zuwa cakwalkwalin kodumo.
To ai kenan.
Mai suburbuɗa. Ya danno. Mai suburbuɗa. Ya fado. Mai suburbuɗa. Ya antayo. Mai suburbuɗa. Ya zo da sambada.
A kafta.
Mai suburbuɗa. Ya zo da gambara.
Kana kimtse.
Mai suburbuɗa. Zai amsa tambaya.
A kafta.
Mai suburbuɗa. Ai dole ya yi suburbuɗa.
Ni ma ran kila ba za a ban na baya ba.
To ai haji.
Dole ni ma in san balo baitina.
Ko kiɗan ma baya mai.
Domin kwamushe sinki singin nishaɗi. Ku kasance da wannan shiri na Mai Suburbuɗa, Mai Suburbuɗa.
A kafta.
To ai kenan. Fece!
Masu sauraro, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da jamewa a cikin wannan shiri tare da ni Buzo Dan Fillo, shiri wanda yake zuwa muku a tashar Dala FM mita 88.5, shiri mai suna
Mai Suburbuɗa.
Kamar yadda muka saba a cikin wannan shiri, muna an muku da sinki sinki a nashuwa, haka zalika da nishadi ba ƙauƙautawa a ƙarƙashin sassa mabambanta. Sannan ina gudanar da wannan shiri tare da taimakawar matukan shiri, ko kuma in ce makaftan makafta, waɗanda nan da ɗan wani ƙaramin lokaci za ku ji su wane ne suke tare da ni a cikin makaftar tamu a yau. Kafin na nisa, ina so na gaya masu sauraro cewa da Allah ku gafarce ni a duk lokacin da kuka ji wannan shiri bai iso gare ku ba a lokacin da aka saba gabatar da shi, domin gaskiya abubuwa ne suke matuƙar yi min yawa. Ta yadda shi kanshi wannan shirin ba dan na ɗauke shi da matuƙar muhimmanci ba, duba da yadda masoya suke matuƙar ƙaunar shirin, da na jingine shi domin fuskantar abubuwa da suka taru suka yi min yawa a kaina. Amma ko wasu lokutan sani ne ba kwa yi, daga wata jihar nake ɗaukar shirin na turo shi gidan rediyo sannan a sa domin ku saurara ku ji. Saboda haka a duk lokacin da kuka ji wannan shiri bai zo gare ku a lokacin da ya saba zuwa ba, sai ku yi min uzuri, abubuwan da suke kaina suna da matuƙar yawa gaskiya. To yanzu kuma a bisa al'adar wannan shiri zan antayo muku da waƙar buɗe shiri. Ha, to wannan waƙa ne da za ku saurara waƙa ce wacce take da gurbi na musamman a cikin zuciyata. Kasancewar waƙa ce da take an tayani cikin cakwalkwalin nishaɗi da annashuwa ba ƙaƙƙautawa. Duk da cewar wannan waƙa kusan su biyu kenan tana kusan sanya ni hatsari yayin da nake tuƙin mota. Domin ko a duk lokacin da nake sauraron ta, to fa cancarewa nake yi ba ƙaƙƙautawa. Ku saurari wannan waƙa daga bakin Alamin Amjis, waƙa mai suna Taka. Kuma da wannan nake gayyatar ku domin miƙewa ku tattaka ga wannan waƙa mai suna Taka Akafta.
Are, Amjis ne. Al'amin. Haba. Taka, taka, taka. Taka, taka, taka.
And the town's the big one.
Taka, taka, sannu mu je gyara. Majiri sarki ne, Oga Buzo babba ɗan babba. Ga Buzo ɗan fillo. Taka, taka, sannu mu je gyara. Majiri sarki ne, Oga Buzo babba ɗan babba. Ga Buzo ɗan fillo. Ku taka sannu mu je yara. Dukan sauti ɗan ƙara. Waƙa zan yi ku saurara, kuma dukan nan da akwai citta. Ka san ni ba yaro ba, tsoro ban in ba Allah ba. Oga Buzo ɗan babba mai algaita ne ba tsara. Haka ne, haka ne, Amjizini naku ne, mai shirya Allah ne, kuma kun san da haka ne. Duniya an shaida ne, rawar mata ce haka ne, mai shiƙa harshe ne, kare dangin gidanku ne. San baɗa sauti ya rasa tattaka. Ni ba na yi ban saba ba. ‘Yan matan yau ba za ku harshen ba. Ke jajen kauce kin fiye yin bauta. Zagi ni ban saba ba, munafurci ban saba ba, girman kai duba naune ba, daga ni na kasan ba wannan. Komai za ka yi yo hange, zunubai Allah zai goge. Ce ɗan nan sa ka da gefe, in ka yi wasa ya ma wasa. Ai shirka laifi ne gun Rabba. Baba laifi ne shi ma babba. Hassada laifi ne shi ma babba. Komai za ka yi gwara ka yi duba. Kun gane. Haka ne, haka ne.
Amjizini naku ne, mai shirya Allah ne, kuma kun san da haka ne. Kuma kun san da haka ne. Duniya an shaida ne, rawar mata ce haka ne, mai shika harshe ne, kare dangin gidanku ne, zambaɗa sauti ya rasu tattaka. Zambi ba na yi ban saba ba. ‘Yan matan yau ba za ku harshen ba. Ke can kauce kin fiye yin wauta.
And the town's the big lot.
Kin gane. Ni lamarin ban gane ba, shi ka in kuka yi duba. Ni da san bai duba ba, da gani ka san da akwai kwaɓa. Mu mun san kai bawa ne, kai ma ka san bawa ne. Ka ƙi ka gane gidan duniya shirme ne haba ɗan baba. Allah na nan kar ku yi mancewa. In yau kai ne gobe ka shekawa. To don haka ka zan mai ganewa. Wannan duniya za ta yi fecewa. Fatan ka gane.
You're listening to Anytone 3 Beat Series.
Fatan ka gane.
Be ready for the bomb.
Fatan ka gane. Fatan ka gane. Amjizne.
Huhu! To, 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 da fatan kuma kun cancare kamar yadda ma cancare. Hey, kai, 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 ku tsaya. Bari in ɗan samu numfashi na kaɗan. Yauwa, da fatan kun ji daɗin wannan waƙar buɗe shiri daga bakin Al'amin Amjiz, waƙa mai suna Taka. To, daga cikin masu sauraro na samu ƙorafi dangane da cewa ba sa jin daɗin yadda kwana biyu a cikin shirin Mai Suburbuɗa aka ɗan rage sanya waƙoƙi, sai dai a sa waƙa ɗaya ko biyu. To, na ji wannan ƙorafi naku, kuma insha Allah a cikin wannan shiri namu na yau za ku tabbatar da cewa ƙorafin ku ya shiga kuma an duba shi. Domin a cikin wannan shiri namu na yau na an tayo muku da sabbin waƙoƙi masu sinki sinkin citta, don ko daga wannan waƙa ma na tabbatar cewa za ku tabbatar da cewa wannan shiri namu na yau ya shigo da sinki sinki waƙoƙi masu citta, kasancewar wannan waƙa ma karo na farko kin nauka ji ta a cikin wannan shiri. Hey, ya nake magana haka ne, ya nake ta magana haka? Ina kyauta zaton wannan kofi ɗin da na sha ne. Duk lokacin da sha kofi haka sai ya dinga sa ni saurin magana. Sai dinga magana. To ga waɗanda suka jone da wannan shiri a daidai wannan lokaci, kuna sauraron shirin Mai Suburbuɗa wanda ke zuwa gare ku a tashar da FM mita 88.5 tare da ni Buzo da Filla Inkiya Mai Suburbuɗa. Ya kamata na antayo muku da sassan shirin namu na yau, haka zalika na kafto muku da jerin waɗanda za su kasance matuƙan shirin namu na yau. Amma kafin wannan zan yi magana akan wani al'amari wanda ya burge ni. Na lura da cewa mun samu tarin saƙonni a cikin manhajar mu ta Algaita Dub Studio Extra, kuma ya kamata a ce su ma 'yan cikin manhaja su ma an gabatar da sakonninsu a cikin wannan shiri domin san cewa wannan shiri yana sanar da sakonninsu kuma wannan shiri yana tare da su. Amma hakan ba wai yana nufin za a manta da sauran kafofin ba ne, kowace kafa za mu yi amfani da ita, kasancewar kowa akwai ta kafar da ya fi ƙarfi. Saboda haka a gurguje kafin mu tsanduma a cikin shirin zan ɗan karanta saƙonni biyu uku haka daga cikin manhaja, sai mu ɗora daga baya kuma sai mu sake karanta wasu sakonnin, haka ne mai ta tafiya. To, sako na farko mun same shi ne daga Suleiman Aliyu inda ke cewa assalamu alaikum, sunana Suleiman Aliyu, ina muku fatan alkhairi, a gaskiya shirin Mai Suburbuɗa yana burge ni. Sai kuma sako daga BM Garko yake cewa assalamu alaikum, gaskiya wannan shiri yana matuƙar burge ni fa, madalla da manhajar Algaita. Sai kuma sako daga Yusuf Sumaila yake cewa assalamu alaikum Buzo Dan Fillo, babu abin da za mu ce maka sai dai Allah ya faranta maka rai kamar yadda kake faranta mana rai a koda yaushe, ni ne Yusuf daga Jama'are jihar Bauchi. Sai kuma Safiyan Isa yake cewa Buzo, thanks for your contributions in our lives, I'm in Jos. Safiyan Isa ko ba Safiyan ba ne ko Safiyan Isa ne ko Safiyan ne, to ban dai san wanne ɗaya ne daga ciki ba. Amma dai saƙon abin da ke faɗa kenan, wato dan an fasara da Hausa kawai godiya ce cewa Buzo Dan Fillo yana ba da gudunmawa ga rayukansu ko ce ga rayukan al'umma, kuma mai turo sako yana turo sako ne ko tana turo sako daga garin Jos. Sai kuma Abu Safwan yake cewa ina miƙa saƙon gaisuwa ta zuwa ga mai gida Buzo, ina fatan ake ɗora mana iyakar audio ɗin shirin Mai Suburbuɗa ba sai mun shiga YouTube ba, domin hakan yana yi mana wahalar sauraro. Sako daga babban masoyin Algaita Dub Studio Ali Hassan Inkiya Abu Safwan, nagode. To wannan korafi naka Abu Safwan insha Allah ya shiga, domin ina mai tabbatar maka da cewa ta yi ma a daidai wannan lokaci za ka kasance kana sauraron wannan shiri ne a matsayin audio a cikin wannan manhaja, madadin ka gan shi misali ta YouTube ne ya shigo cikin manhajar. To na tabbatar cewa insha Allah a daidai wannan lokaci kana sauraron shirin ta cikin wannan tsari. Madalla. To yanzu kada mu buge da karanta saƙonni, ya kamata mu anta cikin shiri gadan-gadan domin mun kusancin minti 10 a cikin shirin ba tare da mun gabatar da sassan shiri da kuma matukan shiri ba.
To a cikin shirin namu na yau, kamar dai ya kasance bisa al'adar shiri, za ku kasance da sashen kishin kai tare da babban mutum, kuma za mu ji wace wainar ake toyawa a cikin wannan sashe, kuma wani darasin ne za a koya a cikin wannan sashe na kishin kai. Bayan wannan sashe akwai kuma sashe na maudu'in mu'amala, wanda shi tun daga farkon shiri a cikin ƙarshen shiri za a dinga shigo da shi a tsakankanin sassa, tsakankanin waƙoƙi da tsakankanin hira haka a cikin shiri. Shi kuma dama akan ɗauki wani al'amari ne wanda ya shafi rayuwar yau da kullum, rayuwar da mutane suke ciki a zahiri a yanzu, a kawo matsala sannan a kawo maslaha domin mutane su gane mafita. Daga nan kuma akwai wani sashi wanda da yawa daga cikin masu sauraro, musamman waɗanda ba su daɗe da fara sauraron wannan shiri ba, za su ɗauka sabon sashe ne, amma kuma sashe ne wanda yake tsohon sashe ne, domin zan iya cewa ma kusan sa'an sashen kishin kai ne, sashen gajeren labari da dai sauransu. To wannan sashe ba kowane sashe ba ne face sashen tauraron mu na yau, wanda muke ɗauko wani jarumi daga cikin fina-finai na Indiya ko na Turai wanda ya shahara a wajen masu kallo domin gabatar da bayanai a kansa ko kuma a kanta. Idan mun an a cikin wannan sashe za ku ji wane ne tauraron mu na yau. Waɗannan su ne sassan shirin namu na yau. Yanzu kuma za ku ji su waye matuƙan shirin namu. To na farko dai ina mai farin cikin gabatar muku da matuƙin shiri na farko wanda ba kowa ba ne face Baba Dattijo. Barka da an taiwa cikin makabta, Baba Dattijo.
Yawa barka da Buzo ɗan Fillo. Na ji daɗin kasancewa a cikin wannan makabta a daidai wannan lokaci. Na gode sosai masoyana.
Godiya muke, Baba Dattijo. Yanzu kuma za mu antaya ga matuƙin shiri na biyu wanda ba kowa ba ne face Kwarkwar Sinu. Baban Kwalbewa.
Assalamu alaikum. Barkanmu da sake haɗuwa da ku a cikin wannan shirin na Mai Suburbuɗa tare da Buzo ɗan Filan da kuma mu makabta. Na ji daɗin kasancewa da ku a cikin wannan cakwalkwali. Madalla.
Madalla dai Kwarkwar Sino. Yanzu kuma za mu antaya ga matuƙin shiri na uku wanda ba kowa ba ne face Rangila Masta, sarkin rawa. Barka da antayowa. Ta kadari.
A'a, kuma haba Buzo nan Fillo. Mun yi abin nan kuma rimi-rimi, kuma sai abin da ina da wani takadari kuma saboda Allah.
A takadari mana, mutumin da ka je ka haɗa gungu na mutane kawai suna nema su je su halaka bawan Allah. Eh, yanzu inda ba dan an je an samu DPO an zo an warware wannan matsala ba. Eh, DPO Shosho da ba a je an same shi an warware wannan matsala ba. Kai da yanzu cakwake da za an ta ya karama ce?
A to yanzu kan tunda abu ya riga ya wuce, sako ya riga ya isa ga wanda ya kamata ya san me ke faruwa, kuma ya riga ya karɓi wannan sako. Eh, kuma ya nuna cewa ya yi nadama akan abin da ya aikata.
Nadamar me? Laifi yayi da za a ce yayi nadama?
Shi kenan da yanzu dai kawai masu sauraro, musamman masoyana, barkan mu da jami'a da a cikin wannan makafta. Na ji daɗin zuwa, duk da cewa mutane da yawa ba sa so na shigo, to amma dai gashi Allah ya yi na shigo din. Saboda haka magauta, ku je can da halinku, kuma ba kuma ƙarfi na ba ne fa, kawai dai shikenan.
To, da kyau, ka kyauta. Yanzu masu sauraro kun dai ji matukan shirin namu, ko in ce makabtan makabtar mu. Yanzu ina ganin ba tare da ɓata lokaci ba, ya kamata mu antaya zuwa sashen shirin namu na farko, wato sashen kishin kai, don mu saurara mu ji menene saƙon da yake tafi a cikin wannan sashe na kishin kai. Idan muka je muka saurari wannan sashe muna dawowa sai mu antaya zuwa mataki na gaba. Da wannan nake cewa a kafta.
Maraba zuwa sashen kishin kai. Sunan babinmu na yau, Iya Baki Ya Fi Iya Doki. Kuma ya ƙunshi labari ne akan wani sarki mai izzar mulki wanda ake tsoro ake kuma martabawa. Wata rana wannan sarki ya kwanta barci, sai ya yi wani mummunan mafarki inda ya gan shi a tsakiyar cikin fadarsa yayin da ta kama da wuta, kowa yana cikin firgici da tashin hankali. Ana ta guje-gujen tsira da rai. A ƙarshe shi wannan sarki sai ya ga cewar ya kuɓuta, amma sauran iyalansa kuma gobarar ta ritsa da su sun ƙone. Nan take baccinsa ya katse.
Wayo. Ko me wannan mafarki ke nufi? Lallai zan sa a fasara min shi.
Ai kuwa da sassafe a fada, a lokacin da ba a saba ganin sarki ba, sai kuwa gashi kowa da kowa na fada ya hallara, duk ana jira a ji mai sarki zai ce. Fada ta yi tsit, sai sarki ya ce,
Na yi wani mafarkin da ya tayar min da hankali. Lallai a nemo malamin da ya ƙware wajen fassara mafarki.
To ranka shi daɗe, yanzu kuwa.
Ba tare da bata lokaci ba aka bazama. Jim kaɗan sai ga malamin ya shigo fada bayan an yi masa iso ga sarki. Malami ya shigo ya yi gaisuwa, sannan ya gurfana a gaban sarki, yayin da sarki ya mayar masa da bayanin yadda wannan mafarki ya wakana.
Bayan gama sauraron ba'asin sarki, sai wannan malami ya yi sauri ya cafi ƙarshen maganar sarki.
Ranka shi daɗe, ai wannan mummunar ishara ce ta cewa gaba ɗaya iyalanka za su mutu su barka cikin kaɗaici. Gaskiya ɗaya ce kuma duk ɗacinta faɗanta nake a yadda take, sai dai haƙuri.
Wai shin da kake mun magana haka a tsaitsaye, kai ne sarkin ko ni ne? Kamar ma wani jin daɗin faɗa kake, maganar da ƙila wakala ce, wa ya sani ma ko ƙarya kake?
Shi yasa na ce gaskiya ɗaci gare ta, sai da haƙuri.
Kai, ku nuna masa waye sarki a wannan fada.
Nan take fadawa suka tashi suka kama wannan malami, suka miƙar da shi, suka riƙe shi da jiran umarnin sarki. Sarki ya dubi malamin ya ce,
Ban gamsu da maganarka ba, saboda rashin gamsuwa ta da ɗabi'arka. Yadda na ji ɗacin ƙaryarka, kai kuma zan jiyar da kai ɗacin mutuwa. Kai, maza ku je ku tsire min shi.
Mai martaba, a gafarce ni, na yi kuskure mai martaba, waya.
Kamar yadda sarki ya umarta, haka aka je aka tsire wannan malami. Aikuwa da daddare bayan kwanciyarsa bacci, haka ya sake maimaita wannan mafarki. Kashe gari ya sake tara jama'arsa, ya kuma turawa a nemo masa wani mai fasarar mafarkin. Jim kaɗan sai ga wani malami ya shigo bayan an masa iso. Ya zauna ya yi gaisuwa, sannan ya nemi ji daga bakin mai martaba abin da wannan mafarki ya kunsa. Sarki ya ba shi bayani, sai ya yi shiru ya nutsu. Bayan ɗan wani lokaci sai ya yi murmushi, ya ɗago kai, sai ya ce,
Addu'ar talakawa ce ta karɓu, ya mai martaba.
Ban fahimta ba.
Kullum aka tashi gaishe ka cewa ake ranka shi daɗe, Allah ja zamani. To ranka shi daɗe, wannan addu'ar ce Allah ya karɓa, domin kuwa ranka ne zai daɗe, ta yadda za ka fi duk iyalanka tsawon rai. Wannan ai mafarki ne mai kyau, ranka shi daɗe.
Da jin wannan bayani na malami, sai sarki ya yi farin ciki, sannan ya ce,
Tabbas na ji daɗi kuma na yarda da ingancin wannan fasara taka. Kana da hikima da kuma kyan ɗabi'a, saboda haka zan faranta maka yadda ka faranta min. Maza ku kai shi zuwa taskar mu ta zinare, ya ɗebi abin da dabbar da ya zo da ita za ta iya ɗauka. Idan kuma bai zo da dabba ba, ku ba shi ƙarfafan dawaki uku, sannan ku ɗora wa kowanne adadin zinaren da zai iya ɗauka.
An gama, ranka shi daɗe.
Da wannan iya lafazi da kyan ɗabi'a ne wannan malami ya samu alherin da bai taɓa tsammani ba a rayuwarsa. Idan kuka duba wannan al'amari da idan basira, za ku fahimci cewa waɗannan malamai biyu duka saƙon da suka zo da shi iri ɗaya ne. Abin da ya bambanta su sigar isar da saƙon. Lokuta da yawa za ka ga mutane suna tattare da wani al'amari na gaskiya, amma ɗabi'arsu ta kashe su har zuwa ƙasa. Rashin iya lafazi, rashin martaba mutane da iya mu'amala su jefa su a cikin ƙangi da asara, wasu lokutan ma su jefa su a cikin fitina, saboda ba su da hikimar baka, ba sa da tsaftar lafazi, ba sa kallon abu daga ɓangare mai kyau. Misali, kofi ne aka ajiye shi, sai aka zuba ruwa zuwa rabin kofin. Wani idan ya zo cewa zai yi, wannan kofin babu ruwa a rabinsa. Shi kuma idan wani ya zo, idan ya kalli kofin cewa zai yi, wannan kofin rabinsa a cike yake. Idan muka duba wannan magana, kowanne daga cikinsu ya yi daidai, ya faɗi gaskiya, amma na farkon gaskiyar rashin ganin alheri ya faɗa, yayin da shi kuma na biyun gaskiyar ganin alheri ya faɗa. Saboda haka ba za ka taɓa iya haɗa tasirin waɗannan jawabai guda biyu ba, duk da cewar abu ɗaya suke nufi. Zan ba ku wani misali hallau. Ga nama, ga nama, amma nama na farko ɗanye ne, nama na biyu kuma gasasshe ne. Dukansu sunansu nama, amma kuma sakamakon da zai biyo cin kowanne ya bambanta. To ku kalli abin a haka, da fatan za mu koyi bambance haushi da magana. Ƙarshen wannan babin sashen kishin kai kenan, mai suna iya baki ya fi iya doki. Na gode.
Ohoho, babban mutum, babban mutum, babban mutum, ikon Allah. To, masu sauraro, da fatan kun san kamar saƙo da kuma zunzurutun ilimin da yake ƙunsha a cikin wannan sashe, ko kuma in ce wannan babi na sashen kishin kai. Mai suna iya baki ya fi iya doki. Haka ne, Baba Dattijo?
Sosai ma kuwa, wannan faɗi ka sake faɗi.
Gaskiya ne, Baba Dattijo. Yanzu kuma za mu gabatar da jawabi akan sashenmu na maudu'in ma'amala, wanda a yau zai yi bayani ne akan ni'imomi biyar da kusan kowa yake samu kyauta, amma kuma ba a sa musu hannun jari. Bayan kuma sanya musu hannun jari daidai yake da shuka iri na samun nasara a rayuwa. Baba Dattijo, mu je zuwa.
Ƙwarai ma kuwa.
To, wanne ne na farko?
Na farko, lafiya.
Lafiya nema ce da kusan kowa yake da ita, amma kuma da yawa ba sa sanya mata hannun jari.
Kamar ya kenan, Baba Dattijo?
Ita lafiya ta hanyoyi biyu zuwa uku ake kula da ita.
To, yi mana ƙarin bayani.
Kafin na yi wannan bayani, ina so ne wata matashiya.
Na'am.
Bayan kowace kwanaki 35, jikin mutum yana sabunta kansa, kuma yana sabunta kansa ne daga ire-iren abinciccikan da mutum ya ci a cikin waɗannan kwanaki 35 ɗin.
To, na fahimta. Kina wato kana so ka ce bayan kowane kwana 35, jikin yana amfani da irin abinciccikan da mutum ya ci a cikin waɗannan kwanaki 35 ɗin wajen sabunta kansa, ko ba haka ba?
Sosai ma kuwa, ai sanadiyar hakan ne za ka ga wasu fatas tana saurin takunewa, ko kaga mutum ya fara furfura, ba je ko ina ba kaga mutum ya yi saurin yin furfura ko shekara 40 bai kai ba.
Oh, na gane. Wato kenan yanzu kana nufin cewa kenan a lokacin da mutum yake cin abinci, yayin da jikin ya zo sabunta kansa, idan abincin ya kasance ba mai ƙara lafiya ba ne, jikin zai amfani da waɗannan sinadaran kenan na chemical ɗin nan da sauransu, sai ya sabunta kansa da su kenan ko?
Ka ji ɗan gari.
Sannan idan kuma mutum yana cin irin kayan itatuwa haka da irin ganyaye haka, idan jikin ya tashi sabunta kansa zai amfani da waɗannan ganyayen ne wajen sabunta kansa ko?
Ka gama gane komi, daina tambaya ta ma.
To Baba Dattijo likita, mun saurari matashiyarka, yanzu ci gaba da bayaninka.
Kasancewar yanzu an fahimci wannan matashiya tawa, zan shiga bayani na. Lafiyar ɗan adam ba ta ingantuwa sai da irin abincin da jikin mutum yake buƙata, ba wai wanda baki yake so ba. Saboda akwai bambanci tsakanin abincin da baki yake so da kuma wanda jiki yake buƙata. Amma wannan wani ilimi ne na daban mai zaman kansa. Jiki dai yana buƙatar irin abincin da yake buƙata, domin hakan ne zai samar wa mutum da ingantacciya kuma isasshiyar lafiya. Bayan haka kuma jikin mutum na buƙatar motsuwa. Doguwar tafiya ce, gudu ne, wasan ƙwallo ne, da dai makamantansu, kowa da irin wanda zai iya yi.
Kwarai mako, Baba Dattijo.
Bayan haka mutum ya dinga samun isasshe kuma ingantaccen bacci, domin ta hakan ne jikin mutum yake gyara kansa daga duk wata komada da ta same shi daga ciki da waje. Haka zalika a wannan lokaci ƙwaƙwalwa takan huta, ta killace duk abubuwan da ta tattara na wannan rana, ta adana su a wajen da ya dace.
To, gaskiya ne. Sai kuma mene a cikin an gama da ɓangaren lafiya?
Sauran abu guda ɗaya.
To, ina jin ka, Baba Dattijo.
Mutum ya yawaita shan ruwa, domin wannan ruwa yana taimakawa wajen ɗaurayo duk wani abin da bai kamata ya kasance a cikin jikin ɗan adam ba. Haka zalika yana taimakawa wajen daidaita sanyi da ɗumi da ke jikin ɗan adam, ta yadda cikin jikin mutum ba zai ɗau zafi fiye da kima ba. Yawan shan ruwa yana da matuƙar muhimmanci. Yana wanke ƙoda, yana wanke uwar hanji. Waɗannan sassa ne masu muhimmanci domin samun ingantacciyar lafiya.
To Baba Dattijo, wannan jawabi naka kamar wani ƙwararren likita haka.
Kana dai sosai ka ja ni mun yi wata magana, amma ba za mu yi ba.
To Baba Dattijo, ba za mu yi ba. Kafin mu saurari na biyu, yanzu za mu je mu saurari waƙa daga bakin Unique Pikin, waƙa mai suna In Ba Tsoro Ba, da wannan nake cewa a kafta In Ba Tsoro Ba.
Unique Pikin on the mix.
In ba tsoro. Kai ku tsaya ku ji ga waƙa sai kowa ya taka. In ba tsoro. Kai ku tsaya ku ji ku yi sauraro ga sabon waƙa. In ba tsoro ba. A daina lefe kawai a bayar da sadaki. In ba tsoro ba. A koma zuwa ƙasar Saudiya kan jaki. In ba tsoro ba. Da mun tambaya kawai a bayar a yi tsaki. In ba tsoro ba. A sa gidan suna wa kura a suwaki. In ba tsoro ba. Ku ce da M Sharif yayi waƙa da Billy O. In ba tsoro ba. Ku ce da Meshu ku yi break dance a bidiyo. In ba tsoro ba. Dukan siyasa su daina kamfen a rediyo. In ba tsoro ba. Mahauta su dinga yanka nama da gariyo. In ba tsoro ba. A mai da Pepsi kamfanin yin kunun aya. In ba tsoro ba. A mai da albashi duk sati ake biya. In ba tsoro ba. Ba tsoro ba, ba tsoro ba, ba tsoro ba. In ba tsoro ba, ba tsoro ba, ba tsoro ba. In ba tsoro ba ne. In ba tsoro ba ne. In ba tsoro ba. In ba tsoro ba. In ba tsoro ba ne. In ba tsoro ba. A daina filin a janye CO a jami'a. Mata su ce mazajen su sai musu kishiya. A je gidan zu a kwance zaki da damusa. Maza da mata su dinga kwalli da albasa. ‘Yan mata suna zuwa gun samari zance. A ce da Ahmad Musa ya yi rap a taƙaice. Ku ce da E Zango ya yi waƙar larabci.
Bane.
To, a bence Messi na kama waye ɗinsa, ni na koma ataka. A bani mulkin ƙasar Dubai na wa duk dokuna kistata. Ku bani sunan ƙadangarun Rasha za su koma hankaka. Idan za a ware budget a ƙasar mu, kowa a bar shi ya ɗauka. A bani gwamnan CBN ko na World Bank kawai a ga harka. A ba mu dama mu daina kiwon kare mu ɗauko ɗan zaki. A daina aiken likitoci 'yan garinmu abroad a ga aiki. A fara ƙaunar mu da gaske ƙasar mu don mu san muna da 'yanci. A mata a ƙyala hoda, a gayu a kama trader, a garuwa da Honda, a mata su daina guda, a tagiya da gwanda.
This is me, Mubarak, Unique Pikin tare da Sarkin Fada, Rahama Sadau.
To waƙar Unique Pikin kenan, waƙa mai suna In Ba Tsoro Ba, In Ba Tsoro Ba. To masu sauraro, da fatan kun ji daɗin wannan waƙa wacce ita ma sabuwa ce fil a cikin wannan shiri, ba ku taɓa sauraron ta ba sai a wannan karo na farko a cikin wannan shiri mai suburuda wanda ke zuwa gare ku a tashar da FM mita 88.5 tare da Buzo dan filin kiya mai suburbuɗa tare da matukan shiri ko kuma ce makaftan makafta. Waya kofi ne yasa nake ta haka ne? A'a, lafiya kuwa nan, lafiya kuwa, kai ma ka sha kofi din ne?
A ni ba abin da na sha, ba abin da na sha. Ba kuma ba kwalbewa ma na yi ba. Eh.
Ni nan ma ba na kwalbe ba ne.
Na ce ka kwalbe ne?
Baka ce ma, amma so kake ka ce ai. Na gane kai, an raina hankali kawai. Doya.
Doya dai.
Eh mana, ya sa singileti ya shigo gidan rediyo. Ko kunya baya ji, yadda ka san an sa wa doya singileti.
Ni ne doyan ko? Ni ne ko? Ni kake cewa doya ko? Shikenan. Hayya.
Rangila, Rangila, ka je ka abin nan, ka je ka nemi wata riga.
Ba zan sa ɗin ba, bana da yanci ne. Ba amfani nake da yanci na ba. Za a ce mun wani waye waye waye, eh? Dan na sa singileti zafi nake ji to. Ban sa singileti ba.
Do do doy.
Wai baba kwarkwar, me yake damun ka ne yau?
A kawai a ra'ayina yan shi ne ma nake amfani da shi. Kawai da na ce do do doy, doy, do do doy.
To ba sauraro, kada dai kuma ta kuna tare shirin mai suburbuɗa wanda yake zuwa gare ku a tashar da FM mita 88.5 tare da ni Buzo dan filin kiya mai suburbuɗa tare da matukan shiri ko kuma ce makaftan makafta. To baba Dattijo, dangane da maudu'in mu na mu'amala, muna tattaunawa ne akan ni'imomi biyar da kusan kowa yake samu kyauta amma kuma ba a sa musu hannun jari. Bayan kuma sanya musu hannun jari daidai yake da shuka iri na samun nasara a rayuwa. Mun ji na farko wanda kace ita ce lafiya, ko?
Kwarai ma kuwa.
To wanne ne na biyu?
Na biyu shine lokaci.
To muna jiran ƙarin bayani.
A kowace rana kana da sa'o'i 24, wanda ya daidai da mintuna 1440, wanda kuma ya daidai da dakika 86,400. Kaga wannan lokaci ba ƙaramin jari ba ne. Wani ya tara sa'o'i 24nsa ya ƙera jirgin sama. Wani ya tara sa'o'i 24nsa ya ƙera waya. Wani ya ƙera mota. Wani ya ƙera babur. Kai me ka ƙera? Gulma da annamimanci ko shata ƙarya ga al'umma? Da kai, da ke, da su, da mu, yara, manya, maza, mata, talaka, mai kuɗi, jahili, mai ilimi. Kowa da kowa daidai aka bashi wannan adadin sa'o'i 24 ɗin.
Gaskiya ne.
Wani ya yi amfani da nashi ya samu ilimi, wani ya samu kuɗi, wani ya samu ɗaukaka, wani ya samu mulki. Kai a mai ka ɓata naka da ka kasa cimma komi, ɗan sana'a ma ka kasa tsayawa ka koya. To ai wannan lokaci da ake kasaftawa ake rarrabawa kowa, ana ba kowa ne don ya gina rayuwarsa a cikinta, ya kuma kafa tarihinsa, ya gina dariyarsa ko kukansa na gobe. Buzo ɗan fille, wannan shine bayani na.
A to bayanin ka na fahimta sosai 100%.
Akwai citta wannan bayanin.
Ko kawo karkwar?
Ƙwarai ma kuwa.
Rangila, me kace?
A wannan bayani yayi ai. Sai dai wasu da yake suna bata akasarin sa'o'insu a cikin wani yanayi na marisa ba lallai su fahimci tasirin wannan bayani ba.
Wa ba komai, ai su mutane ne, in suka dawo hankalinsu za su fahimta. Su doya kuma Allah sarki sai dai a ƙare a tukunya. Hatta masu singileti ma.
Kai kai kai, kwarkwar, to Allah shirye ka.
Hayya, ha.
To yanzu mun ji na biyu, saura na uku, amma kafin mu saurari na uku za mu je mu saurari waƙa ta gaba a cikin wannan shiri.
Waka ce daga bakin Nomis G tare da Mr. Bangis wacce muka sadaukar da ita ga wannan jawabi na Baba Dattijo akan lokaci, waƙa mai suna Babu Lokacin Ɓata Lokaci. Da fatan masu sauraro za su ji daɗin wannan waƙa, kuma dole nake cewa a kafta. Kana ɓata lokaci, kana ɓata lokaci.
Yeah, babu lokacin bata lokaci. Yeah, ha. Nomis G. Ha, Mr. Bangis. Yeah.
No time yanzu babu lokaci a rayuwa. Yau kai ne gobe wani ne a duniya. I say idan ya zo, ọmọ lokaci idan ya zo. I say idan ya zo, ọmọ lokaci idan ya zo. Eh, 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 eh. No time yanzu babu lokaci a rayuwa. Yau kai ne gobe wani ne a duniya. I say idan ya zo, ọmọ lokaci idan ya zo. I say idan ya zo, ọmọ lokaci idan ya zo. Eh, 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 eh.
Kai ku zauna in baku labari, tun da can aka never hurry, step by step we can never rush. Tafiya sannu kwana nesa, rayuwa is turn by turn. Yanzu mun zo is our turn. No time kai, babu lokaci, babu lokacin da za a bata lokaci. Agogo juyi yake non stop, zuciyar maza tana bugu non stop. A tashi muke mu je can on top, in ƙarya kuke kutsai da mu a can top. Ina su Shata, ina su Dan Maraya Jos, ina Abacha, ina Fela Kuti, ina Ado Bayero Sarki, ina gwamnatin da ta zo ta wuce. Sun yi mun gane sun san babu lokaci. Wagwan, give it a star. Enormous J coach around this town. Enormous J coach around this town.
No time yanzu babu lokaci a rayuwa. A rayuwa. Yau kai ne gobe wani ne a duniya. I say idan ya zo, ọmọ lokaci idan ya zo. I say idan ya zo, ọmọ lokaci idan ya zo. Eh, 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 eh.
Jiya ba yau ba mun danno, jiya kai ne yau mu ne a can da can kai aka never give up. Yaro tashi ka nema dan babu lokacin bata lokaci. Kai ta nema kaman zaka haukace, in ka samu tsab zaka watsake. Ka zamo sarkin cikin gidanku, ka zamo shugaban kasan garinku, ka faɗa a ji ko ba daɗi. Kai malam karka cika kauɗi, duniya fa tana da faɗi.
No time yanzu babu lokaci a rayuwa. Yau kai ne gobe wani ne a duniya. I say idan ya zo, ọmọ lokaci idan ya zo. I say idan ya zo, ọmọ lokaci idan ya zo. Eh, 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 eh.
AVL Speedy.
Wow, waƙa kenan daga bakin Nomis G tare da Mr. Bangis, waƙa mai suna Babu Lokacin Ɓata Lokaci. Da fatan masu sauraro kun ji daɗin wannan waƙa, kuma kusan cewa shi fa lokaci ba a yi shi ne don a ɓata shi ba, an yi shi ne domin a yi aiki a cikin sa, shi yasa ma ake ce masa lokaci abokin aiki. To masu sauraro, da fatan dai kuna jin daɗin tafiyar wannan shiri namu na yau. A kada dai ku manta fa akwai sashe na tauraron mu na yau a yana nan tafiya a cikin wannan shiri ba tare da ɓata lokaci ba. Yanzu kuma za mu ci gaba da turawa daga inda muka tsaya. A muna magana ne akan ni'imomi biyar da kusan kowa yake samu kyauta, amma kuma ba a sa musu hannun jari. Bayan kuma sanya musu hannun jari daidai yake da shuka iri na samun nasara a rayuwa. To Baba Dattijo, mun ji na farko, mun ji na biyu wanda kace lokaci, to yanzu wane ne kuma na uku?
Na uku shine tunani.
Tunani kuma kamar ya kenan?
Mafi girman abin da ya bambanta ɗan adam da dabba tunani ne. Abin da ɗan adam zai iya tunanowa ya yi, dabba ba za ta iya ba, domin tunaninta takaitacce ne. Shi kuma tunanin ɗan adam, shi kanshi ɗan adam ɗin bai san iya faɗinsa ba. Idan ka duba za ka ga cewa ɗan adam saboda tunaninsa ne ya samu galaba akan duka wasu dabbobi na duniya.
Gaskiya ne sosai, na yadda wallahi. Saboda in ka duba dabbobin da ɗan adam ya fi ƙarfin su, ƙarfi na gadaga kaɗan ne, irin su akuya ne, kaza, agwagwa, talotalo, irin da waɗannan, sai mai yiwa rago ko kare haka da ya makamantansu.
Ragunan ma sai dai wasu daga ciki, domin akwai ragon da ya fi ƙarfin ɗan adam, haka zalika kare.
Tab, Baba Dattijo, ni zan baka labarin kare. Ni da akwai wani gidan da nake zuwa, Irin wajen daga ƙarfe ɗin nan ne na je na rijista da su. Wallahi akwai wani karen da suke daurewa, yadda ka san karen shi ma cin karfen yake, yadda ka san shi ma karen daga ƙarfe yake, a murɗe yake, jinigaggen kare murtikeke. Ina ji ina gani haka na haƙura da kuɗin rijista na daina zuwa wannan wajen, saboda gari nake zai iya tsinka wannan kacar yayo kaina wallahi.
Kai, haba dai.
A da gaske fa nake, Baba Dattijo, ai bari kawai. To muna magana, kana magana akan tunani.
Eh tabbas, tunanin ɗan adam shi ya ƙwace shi a cikin wannan duniyar, saboda tunaninsa ya gano maganin sauro, ya gano maganin ƙuda, ya gano maganin kunama, ya gano maganin maciji.
Kaga waɗannan ma ƙananu ƙananu ma fa kenan, ƙwari ma fa kenan.
Sosai ma kuwa, kaga iya nan ko ban faɗaɗa ba, ya kamata a ce an san muhimmancin tunani. Lallai mutum ya kula da tunaninsa, ya sanya wa tunaninsa hannun jari, ya rabu da da'irar mutanen da suke da takaitaccen tunani, tsukakken tunani, tunanin da ba a ɗorawa a kansa, ba a san sauyi, ya nemi waɗanda suka fi shi kaifin tunani, suka fi shi iya amfani da tunaninsu, ya yi tarayya da su domin shi ma ya koyi yadda zai iya sarrafa tunaninsa. Domin shi kanshi ilimi baya samuwa, baya zama a gurbinsa, baya amfanuwa, dole sai da zubin tunani mai kyau, mai tasiri, mai kuma amfani na ci gaba. Shi yasa ake so a koda yaushe kar mutum ya dinga takure kansa a cikin unguwarsu ko garinsu ko yankinsu, ya dinga fita ya yi yawo a duniya, domin an ce tafiya mabudin ilimi. Babu yadda za ka takura a layinku ko a lokonku sannan ka ce za ka haɗa tunaninka da wanda yake yawo ya yi nan ya yi can, ba zai yiwu ba, sai dai ka ruɗe kanka kawai. Na uku kenan. Eh.
Godiya muke, Baba Dattijo. Mun saurari na uku, yanzu kafin mu saurari na huɗu da na biyar, ina ga abin da zai faru, bari mu koma cikin manhajar mu domin mu ci gaba da karanta sakonnin da muka samu daga masu sauraro a cikin manhajar Algaita Dub Studio Extra. Duk wasu sassa da kuka saurara a cikin wannan shiri, haka zalika da shi gundarin shirin kansa, za ku iya saurara a cikin wannan manhaja ta Algaita Dub Studio Extra, wanda za ku iya shiga Google Play Store ku sauke. Wannan sako daga cikin manhaja ya zo ne daga Real Isa Abdullahi Isa, yake cewa alhamdulillah babban oga, muna maka fatan alkhairi tare da sauran jama'ar Mai Suburbuɗa, sannan muna miƙo saƙon bangajiya ga jama'ar ƙungiyar masoya Mai Suburbuɗa bisa ga mitin da aka yi a ranar Lahadi. Fatan kowa ya koma gida lafiya. Oga Buzo dan Fillo, ku tashi lafiya. To godiya muke sosai sosai. Yaran gillan na muryata ta dan gaji fa, ko za ka dan karɓe ni ne da karanta wannan saƙon nan?
To ai kenan. Wannan ya zo ne daga Salisu Yawo Abdullahi, yake cewa kasancewa ta almajiri ina muku fatan alheri, Allah ya ƙara basira da ɗaukaka. To madalla. Ahmad Umar Ahmad yake cewa Kasge ya tsorata, ya ƙi bari a yi gasa da shi akan Jamila. Eh, Allah dai Ahmad Umar Ahmad da yake cewa za mu sa Fafarawa ya tsara Jamila ya ƙwace ta, ka zama ɗan aike a tsakaninsu. Aw, to, sai kuma ya zo yake ƙara cewa Allah ya taimaki Amiru na Buzo ɗan Fillo, Allah ya ƙara lafiya da ɗaukaka, kuma kai Kasge gwara ka karɓi shawaran Fafarawo, nan ba haka ba za ka yi ba tsuntsu ba tarko. Can ta matse musu da shi da Fafarawon duka. Sai Hamza Zakari Ambassador School Line Jos yake cewa gaskiya ne Buzo ɗan Fillo, muna matuƙar fahimtar abubuwan da kake sosai wallahi, Allah ya ƙara ma ilimi da hazaƙa, ya raba ka daga sharrin maƙiya, Allah kuma ya bar mana kai don muna nishaɗantuwa mu 'yan garin Jos, wallahi Allah ya ƙara basira. To madalla. Yahaya Jet yake cewa ni ustaz ne mai aƙida, lallai samar da sabuwar rayuwa mai tsafta da nagarta da kuke yi ga al'umma ya matuƙar ceto rayuwata daga ƙangin wahala. Jama'a da yawa suna furta aƙida amma ran amfana suka yi, ban dai gane nan me aka rubuta ba, amma ran amfana suka yi kafin bayyanar ku. Wallahi ban taba gani ko jin inda ake amfani da baiwa da hikima don samarwa al'umma mafita ba. Muna yi muku addu'o'i har a masallatan Juma'a. Kai amma mun ji daɗin wannan sako, godiya muke lodi lodi.
To madalla sosai sosai, mun gode da wannan saƙonni naku. Na gode sosai Rangila, zaka iya dakatawa daga nan domin akwai sashen da bamu kammala ba, haka zalika akwai wanda ma bamu gabatar ba. Mun gode sosai masoya da kuka an mana da waɗannan saƙonni ta cikin manhajar Algaita Dub Studio Extra. Ga wanda baya da wannan manhaja zai iya antayawa zuwa cakwalkwalin Play Store, Google Play Store ya sauke a cikin wayarsa. Kada ku manta kuna tare da Buzo Dan Filin Kiya Mai Suburbuɗa a cikin shirin Mai Suburbuɗa wanda yake zuwa gare ku a tashar Dala FM mita 88.5. Kafin mu dora cikin maudu'in mu'amala, za mu antaya zuwa sashe na gaba, wanda shine sashen tauraron mu na yau, wanda ya kasance ba kowa ba ne face Prabhas Raju Dan Tawaye. Ya taɓa bakuntar wannan sashe a baya, amma a farko farkon wannan shiri ne, lokacin da yawa daga cikin masu sauraro ba su saurara ba. Hakan ya sa muka sake karɓar bakuncinsa a cikin wannan sashe, kasancewar mun lura da masoya da yawa waɗanda ba su taɓa jin waɗannan bayanai ba kuma za su so su ji. Saboda haka ga tauraron mu na yau a kafta.
A cikin sashenmu na tauraronmu na yau, za mu kasance tare da Prabhas Raju, wanda aka fi sani da ɗan tawaye. Kuma za mu gudanar da wannan sashe ne bisa ga tsarin tambayoyi da muka samu daga masoyan wannan jarumi, wato Prabhas Raju, inkiya ɗan tawaye.
To ai kenan.
Agabta fannin tushe.
Sakonni dangane da tushen wannan jarumi sun zo mana daga masoya kamar haka. Nazi Baba yana cewa salam, takaitaccen tarihinsa kawai nake so. Imam Sabiu Muhammad yake cewa to ai kenan, shi dan wani gari ne kuma dan wace kabila ne, wace budurwarsa a Bollywood, kuma da wace jaruma ce ya fi yin fim fece? To ai kenan. Shi kuma Ibrahim Adamu Gezawa yake cewa salam, tambaya ta ita ce Prabhas dan wace kabila ne kuma menene addininsa? Waɗannan su ne sakonnin da muka samu kunshe da tambayoyi dangane da tushen shi wannan jarumi wato Prabhas Raju. Saboda haka amsoshin ku suna kunshe a cikin gajeren tarihinsa da zai bayar a halin yanzu.
Sannan ku dai masoyana, sunana Prabhas Raju, cikakken sunana kuma Venkata Satyanarayana Prabhas Raju Uppalapati. An haife ni ranar 23 ga watan 10, wato Oktoba, na shekarar 1979 a Chennai Madras, yankin Tamil Nadu da ke ƙasar India. Kuma na kasance ni na ɗan auta a cikin 'ya'ya ukun da iyayenmu suka haifa. Yare na yaren da ake yi ne a kudancin India wanda aka fi sani da Telugu. Sannan ta fannin addini ina bin addinin Hindu. Takaitaccen tarihin tushe na kenan, na gode.
Yanzu kuma za mu saka layi zuwa fanni na gaba wanda shine
fannin tasowa.
Sakonnin da suka danganci wannan fanni su ne kamar haka. Mubarak Salisu Sani ya ce wani fim ne ya fara yi? Shi kuma Nura Ibrahim Isa Kura ce salam, tambaya ta nan ita ce a wace shekara ya fara fim kuma wani fim ne ya fi burge shi? Ali Haidar yake cewa tambaya ta ita ce me yasa Indiya yawanci suke kwaikwayar fina-finan Madaras, kuma yaushe Prabhas ya fara fim? Da ku kasa kunnuwa domin bayanan da zamu gabatar a wannan fanni suna kunshe da abubuwan da kuke tambaya, waɗanda kuma ba sa kunshe a ciki za mu amsa muku su a lokacin da ya kamata a cikin wannan shiri. Prabhas ya taso tare da yayansa Pramod Uppalapati da kuma yarsa Pragati. Mahaifinsa Uppalapati Surya Narayana Raju ya kasance mai shirya fina-finai ne. Haka zalika babbansa wato kanin mahaifinsa mai suna Krishna Raju Uppalapati shi ma ya kasance jarumin fim ne, saboda haka Prabhas Raju ya samu ƙwarin gwiwar shiga harkar fim. Amma kafin nan ya yi karatu a makarantar gwamnati ta DNR wacce take a Bhimavaram. Daga nan kuma ya shiga makarantar Sri Chaitanya College da ke Hyderabad, inda ya sangamo digiri a fannin ilimin fasaha wato B.Tech. Amma duk da wannan digiri da ya samu, muradinsa da tunaninsa yana nan a sangama a cikin harkar fim. Wanda wannan muradi ne ya sanya shi soma harkar fim a shekara ta 2002, inda ya fito a fim ɗinsa na farko mai suna Ishwar, wanda aka yi da yaren Telugu. Wannan ita ce tasawar Prabhas Raju. Sai kuma fanni na gaba wanda shine Sakonnin da suka danganci wannan fanni su ne kamar haka.
fannin sana'a.
Bilyaminu Usman Kabuga ya same ke cewa salam, barka da wannan lokaci, tambaya ta nan shine fina-finai nawa yayi kuma yana yin Bollywood film? Amiru da ke zawa cike yake cewa salam, fatan alkhairi a gare ku, tambaya ta ita ce wai an ce jarumi Prabhas Raju bayan fim yana waƙa, shin haka ne? A tashi lafiya babban yaya. Kabir Adam Garko ya ce shi wannan jarumi ya nuna mana a cikin fim ɗinsa Billa ya ce yana nan dawowa, mu fa har yanzu mun ga shiru ba mu ga ci gaban sa ba fa. Shi kuma Shafi Ilon Bebeji yake cewa salam mai suburbuda, tambaya ita ce wannan jarumi yana fim a kowane yanki ne ko ya madarar suke yin fina-finansa? Murtala Ba da Masi Sa'id ya ce ina son a faɗa min sunan fim ɗin nan tawaye a kafta. Shi kuma Anas Abubakar ya ce hi wannan gwani award nawa gare shi, fatan alheri. Nura Kamis ya ce salam mai suburbura, yana maka fatan alheri, tambaya ta ita ce wani irin kyaututtuka jarumi Prabhas Raju ya samu a harkar fim? Muhammad Ai Muhammad ya ce salam mai suburbuda, wai mene alakar Prabhas da SS Rajamouli? Sannan wai da gaske ne Rajamouli yana hada mai wani fim tare da Amir Khan a yanzu haka? Sannan yaushe ne za ku fassara da Bahubali? Sako daga Inuwa Shado a kafta. Da ku kasa kunnuwa domin bayanan da zamu gabatar a wannan fanni suna kunshe da abubuwan da kuke tambaya, waɗanda kuma ba sa kunshe a ciki za mu amsa muku su a lokacin da ya kamata a cikin wannan shiri.
Shi wato Prabhas bayan ya fito a Eshwar a shekara ta 2002, shekara ta 2003 kuma ya fito a cikin fim ɗin Raghavendra wato Bagal Aniya. Sannan a shekara ta 2004 kuma ya sake fitowa a cikin wani fim wanda aka yi wa suna Varsham, wanda a Hausa aka fasara shi zuwa a Sangami. Sannan kuma daga bayan nan ya zo ya ci gaba da fitowa fina-finai inda ya yi fim ɗin Adavi Ramudu da kuma Chakram. Shi Adavi Ramudu shine wanda aka yi wa suna Raina Kama da aka fasara shi da Hausa. A shekara ta 2005 kuma ya fito a wani fim wanda mai bada umarni SS Rajamouli ya bada Umarninsa fim mai suna Chatrapati. A cikin fim ɗin ya fito a matsayin ɗan gudun hijira da wasu 'yan jagaliya ke morarsa. Wannan fim ya samu nasara inda aka yi kwana 100 ana haska shi a gidajen kallo 54. Daga bisani kuma ya fito a fim ɗin Pournami, Yoyi da kuma Munna wanda aka saki shi a shekara ta 2007. A shekara ta 2008 kuma ya fito a fim ɗin Bujjigadu wanda aka fasara shi zuwa Hausa aka sa masa suna Neman Duniya. A shekara ta 2009 ne ya fito a fina-finai biyu, Billa da kuma Ek Niranjan. A shekara ta 2010 ya fito a fim ɗin soyayya mai suna Darling. Shekara ta 2011 kuma ya fito a Mr. Perfect. Daga nan ne kuma ya fito a fim mai suna Rebel wanda aka fassara shi zuwa Ɗan Tawaye da Hausa. Daga bisanin haka kuma ya fito a fim mai suna Mirchi da aka fassara zuwa Hausa da sunan Barkono. Daga nan bai ƙara motsawa ba sai a shekara ta 2015 inda ya fito a fim ɗin SS Rajamouli, fim mai suna Bahubali The Beginning. Nan take wannan fim ya zamo fim ɗin Indiya na uku da ya fi kowane fim kawo kuɗi. A shekara ta 2017 kuma Hallau ya sake fitowa a ci gaban Bahubali, wato Bahubali The Conclusion. A halin yanzu kuma duniya tana nan tana dakon fitowar sabon fim ɗinsa wanda tun shekara ta 2017 ake dakonsa. Fim mai suna Saho wanda zai fito tare da Shraddha Kapoor wacce ta fito a fim ɗin Aashiqui, wanda da shine adadin fina-finan Prabhas Raju za su kasance guda 19 daga shekara ta 2002 zuwa shekara ta 2019. Duk waɗannan fina-finai da ya fito a ciki babu wani fim wanda yake ba na harshen Telugu ba, kana ba na kudancin India ba. Saboda haka zamu iya cewa Prabhas bai taɓa fitowa a wani fim ɗin Bollywood ba face fitowar da ya a wata waƙa a fim ɗin Action Jackson wadda aka fasara zuwa Sarkin Aska. A waɗannan shekaru da yana fim, a wadda ya samu ko kuma ce kyaututtukan zakakuranci guda uku ne tak. Ya samu Cinema Award na zakakurin jarumi a fim ɗin Darling, sannan ya samu Nandi Award na zakakurin jarumi a fim ɗin Mirchi wato Barkono, sannan ya samu award ɗin da ya fi kowane girma a India wato IIFA a fim ɗin Bahubali. Fannin sana'a kenan a shaharar Prabhas Raju.
Sai kuma fanni na gaba wanda shine
fannin rayuwa.
Sakonnin da suka danganci wannan fanni su ne kamar haka. Abdulrahman Salisu Sani ya ce, Assalamu Suburbuna, ni tambaya ta nan ita ce, jaruminmu yana da aure ko ba shi da shi? Sannan kuma yaushe za ku fassara mana fim ɗinsa? Na gode, sako daga Abdulrahman Dada. Assalamu, ina muku fata alkhairi, tambaya ta ita ce zuwa yanzu Prabhas adadin shekarunsa nawa kuma fina-finai nawa ya yi? Shi kuma Rabat Bayi ya ce, wai da gaskiya mutu ko ƙarya ne? Na shara cewa ya mutu. Maryam Sagir ta ce, salam mai suburbuda, don Allah da gaske ne Prabhas ya mutu? Shi kuma Muktar Abdullahi ya ce, aka ce an kai masa hari an kashe yaransa, ƙarya ne ko da gaske? Shi kuma Mansur Isa ya ce, salam mai suburbuda, yana muku fatan alkhairi gaba ɗayan ku, musamman ma kawunan gida da kwarkwar Sinu. Tambaya ta ita ce, wai shin Prabhas yana raye kuma yana da aure? Films nawa yayi? Kuma wani fim ne ya fi samun lambar girma? Daga Mansur Isa Anguwar Dan Dinshe, da fatan za ku tashi lafiya. Da ku kasa kunnuwa domin bayanan da za mu gabatar a wannan fanni suna kunshe da abubuwan da kuke tambaya, waɗanda kuma ba sa kunshe a ciki za mu amsa muku su a lokacin da ya kamata a cikin wannan shiri.
Kuna ta tambaya wai Prabhas yana raye ko yana mace? Yanzu fa aka ce muku akwai wani fim da yake ƙoƙarin fitarwa a shekara ta 2019 mai suna Saho. In dai ba fatalwarsa ce za ta yi fim ɗin ba, ta yaya za ku yi ku ce mutum ya mata tsakani da Allah? Wannan zance ba komai bane face kanzon kurege.
A yanzu Prabhas yana da shekaru 38 a duniya. Sannan tuzuru ne, baya da aure. Wani ya ce ya samu labarin an sheƙe 'ya'yansa. To 'ya'yan da bai haifa ba ta aka sheƙe su?
To ai ne ni ma na gani ayi.
Wacce ake ta kishin kishin din cewa Prabhas yana soyayya da ita, dan akwai lokacin ma da aka ce ya aure ta, amma kuma daga baya ya zo ya zama da jita jita ce, a Anushka Shetty wacce suka fito tare da ita a fim ɗin Billa, sannan kuma sun fito tare da ita, ta fito a mahaifiyarsa a fim ɗin Bahubali a na farko, sannan kuma a Bahubali na biyu ta fito a matsayin matar babansa, ko kuma tunda shi ya fito a matsayin baban nasa. To saboda haka ana ganin cewa kamar akwai wani abu tsakanin su, amma dai babu wani tabbaci, don kuwa kwanakin nan ma ita Anushka Shetty ta kori ɗaya daga cikin ma'aikatanta domin ta samu labarin cewa shine ya fitar da jita-jitan cewa akwai soyayya tsakanin su ko za su yi aure makamancin haka. Ranta ya ɓaci, ta fito ta ce wannan magana ba haka bane, kuma har ta kori shi wannan ma'aikaci nata. To wannan ya dai kore duk wannan jita-jita da ake akan cewa ko akwai soyayya tsakanin su ko kuma zai aure ta ko makamancin haka.
To amma kuma akwai kyakkyawar jituwa tsakanin su. Kaga dole za a iya kawowa da wani abu a tsakanin su ko?
Kaga wannan ba hujja bace.
Kwarai ma kuwa, to ai kenan.
An yi tambaya wace ce budurwarsa a Bollywood, to ai kaga shi ba ma dan Bollywood bane, ballantana ya budurwa yar Bollywood, shi dan Tollywood ne, kudancin ko kuma ce masana'antar kudancin India.
A halin yanzu ma ba wanda zai ce maka ga budurwarsa, sai dai a yi taka maka mai.
To, 'yan tawagar Prabhas, da wannan ne muka kawo ƙarshen singi-singin bayan da zamu gabatar muku akan Prabhas da kuma takaitaccen tarihinsa, da fatan kun samu duka bayanan da kuke buƙata dangane da jaruminku, tauraronku Prabhas Raju.
Fece!
To masu sauraro, da fatan kun ji daɗin wannan sashe na tauraron mu na yau, kuma ga waɗanda ba su san tarihin Prabhas ba, ina fatan cewa yanzu kun samu bayanai da yawa da kuke nema dangane da shi wannan jarumi Prabhas Raju Inkiya ɗan tawaye. To yanzu za mu sake dawowa zuwa maudu'inmu na mu'amala, inda muke tattaunawa akan ni'imomi biyar da kusan kowa yake samu kyauta, amma kuma ba a sa musu hannun jari. Bayan kuma sanya musu hannun jari daidai yake da shuka iri na samun nasara a rayuwa. To Baba Dattijo, mun ji na farko ka ce ita ce lafiya, na biyu ka ce lokaci, na uku ka ce tunani, to na huɗu fa?
Na huɗu ita ce abota ta gaskiya.
Abota ta gaskiya?
Sosai ma kuwa.
To bayani.
Daga abota ta gaskiya za ka samu kulawa ta ɓangaren za a tallafa maka akan wasu matsalolinka. Misali aurenka idan ya taso, hidimomi da yawa ba kai za ka yi ba, ba ma za ka iya yi ba. Abokai ne za su maka, kuma abokai na gaskiya waɗanda suka riƙe amana.
Haka ne.
Sannan daga wannan abota ta gaskiya za ka samu mai gaya ma gaskiya ko da gaskiyar nan za ta ɓata ma rai.
Haka ne sosai ma kuwa.
Gaskiyar da ba lallai in wani ne a gida ya gaya ma za ka yadda ba, sai abokinka na amana ya gaya ma ka yadda kuma ka gamsu.
Haka ne sosai. Ba zan manta ba, akwai abokina wanda Allah ya mishi rasuwa. Abokina ne na kud da kud wanda ban taɓa yin ma abokin da muka shaƙu sosai kamar yadda muka shaƙu da shi ba. Wato Usman Ahmad Rufai, Allah ya ji kanshi da rahama.
Amin.
Akwai lokacin da aka haɗa shi da wata yarinya. Labari ne mai tsayi kuma ba ma da lokaci. A taƙaice daga ƙarshe kowa ya yi na'am da yarinya, ni ne na zo na ce gaskiya wannan yarinya ni ba za kawai ban yadda ba. Kawai ma ba zai yiwu ba, ban ma yadda ba. Kawai sai daga baya irin muna hirar shi sai ce mun shi wallahi tallahi ya ji daɗin hakan da na yi. Domin tabbas yana santa dan santa, amma ya ga kowa ya goyi bayan shi, amma yadda ya ga na tubure akan cewa ni ban yadda ba, kuma ina yin hakan ne akan kare wata martaba da kuma wani matsayi nashi. Sai abin ya masa daɗi duk da cewar misali ina ƙalubalantar abin da yake so ne.
To ka gani akwai irin gatar da sai aboki amini, aboki na gaskiya shine zai iya maka.
Wallahi haka ne Baba Dattijo. Dan ko sati ba a yi ba mun je garin Kaduna ɗaurin auren wasu 'ya'yan abokan babanmu, wanda ina ga yanzu zai samu shekara da rasuwa, shi abokin baban namu. Tare suka taso tun lokacin sakandare, suka yi samartaka, aka yi aure da sauransu. 'Ya'yansu ma suka zo suka haɗa mu abota, muka taso da 'ya'yan ma duk muna zumunci, ana abota da mutunci da sauransu. To Allah ya mishi rasuwa. Ranar Asabar da ta gabata muka je ɗaurin auren 'ya'yansa. Wallahi kaga yadda aka gudanar da ɗaurin auren da komi, wallahi ba za ka ce mai gidan ya rasu ba. Saboda abokanan nasa ya samu masu amana, su suka haɗu suka tsaya aka yi komi a cikin kwanciyar hankali da rufin asiri. Ya zama na baka isa ka ce wa mai gidan, kawai sai dai ka dinga duba kana so ka ga waye mai gidan. Amma ya riga ya rasu, amma wallahi abokanansa ga sanan duka aka zo aka haɗu aka yi komi, aka shirya komi, aka tsaya akan komi, kuma aka tabbatar da cewa an ɗaura aure, komi ya tafi lafiya lami lafiya. Ƴan uwansa suka ji daɗi, matarsa ta ji daɗi, su kansu ƴaƴan suka nuna farin cikin sosai sosai.
To kaga ko a nan bayani ya fita. Ni'ima ce wacce ya kamata ka sanya mata hannun jari. Hannun jarin kuma shine gaskiya, amana, rashin nuna san kai, rashin nuna wayo, rashin zamowa ɗan tamore da dai sauransu. Ka gano abotarka ta gaskiya ka rene ta, wata ran za ta yi maka amfani da ranka da kuma bayan ranka. Na huɗu kenan.
Godiya Baba Dattijo. To kuma wanne ne na biyar? Shine na ƙarshe kenan ko?
Na biyar shine iyalinka.
To iyalai. Idan kai aure ka hayyafa kenan ko?
Ƙwarai, amma ba lallai ba. ‘Ya'yan ‘yan uwanka ahalinka ne, ƙannenka, yayinka ahalinka ne. Ka sa hannun jari ta hanyar ƙarfafa zumunci, kyautatawa, mutuntawa, girmamawa in mutum na gaba da kai ne, tausayawa in na ƙasa da kai ne. Idan ‘ya'ya ne gare ka ko kana da wasu waɗanda kake kula da su, ka ɗora su akan lafiyayyen zubin tunani, ka ɗora su akan kyakkyawar turbar samun ilimi ko koyon wata sana'a. Baka san ranar da wannan jari zai zama maka riba ba. Wata ran yanayin yadda abin zai dawo maka, kai kanka ba lallai ka yi tsammanin hakan ba. Lokaci ya riga ya ƙare, amma da na baku wani labari na abin da na gani na shaida da idanuna dangane da irin wannan al'amari. Wannan shine na biyar.
Ha, kai Baba Dattijo, wannan jawabi naka gaskiya ya yi matuƙar burge ni, kuma na fahimci komai da komai yadda kai bayani. Da fatan masu sauraro kuma kun fahimci waɗannan bayanai na Baba Dattijo dalla dalla. Waɗannan abubuwa su ne guda biyar, wato ni'imomi guda biyar waɗanda ka sanya wa hannun jari za su haifar maka da gagarumar nasara a rayuwa. Za kuma su haskaka maka gobanka da kuma goban iyalanka. Kamar yadda Baba Dattijo ya zayyana mana, akwai lafiya, lokaci, tunani, abota ta gaskiya da kuma ahali ko iyalai. Baba Dattijo, godiya muke lodi lodi, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara girma, Allah ya ƙara lafiya.
Amin, na gode Buzo.
Kuma da yake tsinannu ne ba za a mana ko.
Ma a yi wa doya.
Kenan dama ina tunanin amsa da zan bashi, amma ka bashi amsa da ta dace da shi, tunda na lura abin nashi tsiya ne yau da tsiya ya shigo cikin makaftar tamu yau.
Hayya, kwarkwar, kwarkwar, kwarkwar.
Haya, Doya, doya, doya.
Yau dai kwarkwar ya samu mutumin.
Wallahi akwai martani, akwai ranar mai da ta shikenan.
To masu sauraro, da fatan kun ji daɗin wannan shiri wanda ya zo muku a tashi Dala FM mita 88.5 tare da Libuzo ɗan filin kiya mai suburbuɗa. Kuma a daidai wannan lokaci mun zo daidai inda za mu ce a madadin shugaban wannan tasha, shugaban shirye-shirye Libuzo ɗan filin inkiya mai suburbuɗa, a madadin sauran makabta nake cewa ko da ke baba dattijo kai mana.
To shikenan. Kowa ya tattara nasa ya nasa, ya miƙe tsaye, ya kalli gabas, ya ragon sama ya fece.